Bismillahirrahmanirrahim. Ya fi dare duhu kashi na huɗu. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka. Sannunmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban littafin mai suna Ya fi dare duhu. Littafin marubuciya Fatima Muhammad Gurin Gurinjo. Mai sauraro, a shirin da ya gabata idan baka manta ba, mun kwana ne inda marubuciya ke jan hankali, inda take cewa, ya ke ‘yar uwa, shin kin san falalar amsa kiran sallah kuwa? Kowane irin yanayi kike, kowane irin nauyi ne a gare ki, in har bakinki zai iya motsawa, manzon tsira da aminci su tabbata a gare shi ya ce, idan kuka ji mai kiran sallah to ku faɗi irin abin da yake faɗa, sannan ku yi salati gare ni, domin wanda ya salati ɗaya a gare ni, Allah zai salati 10 a gare shi. A nan ne muka tsaya, masu sauraro ku biyo ni a cikin ci gaban wannan labari. Bayan an idar da isha, duk gida kowa ya a nan, aka fara haramar cin abincin dare. Ita kam dai Fauza ko kallon inda su Fatima suke ba ta yi ba, su ma ba wanda ya mata magana saboda tuwo ne kuma miyan kuka, ko shaƙure ta ake ba ci za ta yi ba. MP wadda kowa da kowa ke da shi personal a gida mai ɗauke da memory 32 gig. Cikin shi karatuka ne na malamai daban-daban da kuma ruwayoyi kala-kala. Sai dai Fauza nata har da waƙoƙi kala daban-daban na mawaƙa mabambanta. Memory take cirewa da kai school wata friend ɗinta ta saka a wayanta su tura waƙoƙi. Duk ta har da ce rabi da kwata. Yanzu ma waƙar Auta Waziri na kewa ta saka tana ji murya can ƙasa-ƙasa. San bata ji shigowar shi ba sai jin kiran sunanta ta yi cikin kaushin murya wanda ya saka ta saurin miƙewa tana zara idanu. Zuciyarta na bugawa. Yau idan waƙar nan ne ya shiga kunnen baba ta shiga uku. Da wani kalar sauri ta amsa tana mai miƙewa ta ce, "Na'am Alhaji, sani da dawowa." Bai amsa ba sai idanu da ya zuba mata. Duk cikin yaran shi ita ce yake jinta na ƙarshe a cikin zuciyar shi. Allah ya gani babu yadda ya iya ne yake zaune da ita, amma ya gaji da halayyarta. Babu ran da za a wayi gari yayi ne ba a kira shi kan kes ɗin Fauza ba. A gida babu irin rashin kunyar da baya ji da kunnuwan shi tana yi wa yayyinta. Duk gidan babu wanda baya girmama na gaba da shi sai Fauza. Dokar su kuwa ba a bakin komai yake ba a gare ta. Daga haka yayi gaba saboda saƙo ne yayin nashi ya bashi idan ya shigo ya tura ta. Miƙewa ta yi da hijab ɗinta dogo har ƙasa kamar ta Allah ta fice. Harabar gidan tar kamar rana har ta isa babban falon na Baba Prof da ke gefe da shiga ƙofan sashen nashi da na matan shi. Akwai hanya da zai kai ka ɗakunan baccin shi, kuma akwai wadda zai kai ka cikin gidan nashi ta cikin falon. Da sallama ta shiga, babban falo ne mai ɗauke da kujerun alfarma. Kafet ne mai taushi da tsananin kyau, malala bisa falon. Duk girman falon sai da ya ɗauke tsab ga kujerun alfarma na asalin Royals. Can gefe shef ne na littafai har ba za su ƙirgu ba. A tsakiyar kujera ta gan shi zaune yana nazarin wani littafi. Ta ƙarasa kusa da ƙafafun shi ta zube ta ce, "Barka da dare baba." Ya kalle ta kan ya ce, "Yawa Fauziya." Fuskan shi ba alamun wasa ya ce, "Me ya hana ki zuwa Islamiyya yau?" Wuri-wuri ta fara yi da idanu cikin in'ina ta ce, "Baba, dama tuna na dawo makaranta ne na fara ciwon ciki ya sa ban je ba." Ya ce, "Kin san Allah ya yi mana hani da ƙarya, ya kuma kwaɗaita mana riƙe gaskiya a kowane hali. Kar ki kasance maƙaryaciya saboda daga furucinki zan iya cewa kai tsaye ba gaskiya ke faɗi ba. Me yasa baki son karatu daga na boko har na arabi?" Kanta da ke ƙasa ta girgiza tana fomin hawaye ta ce, "Ka yi haƙuri." Ya ce, "Na haƙura, na san ki da tsantsar ƙarya, hakan ya sa farar ɗaya na gane ki. Fauziya, karatu na da wani irin muhimmanci a rayuwarmu daga boko har arabi. Barin ma arabi da ya zama dole wajibi a gare mu mu nema. Duk girmanka da tsufanka, dole ne ka ci gaba da neman ilimi saboda shi zai zama haske a rayuwarka ta duniyarka da lahirarka. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ku sanni kafin ku bauta min. Idan har ba ku sanni ba, to ta yaya za ku bauta mini? Haka kuma ayar farko da ta fara sauka daga Ikra ta fara. To me yasa ba za ki dage wurin gyara gobanki ba?" Nasiha ya ci gaba da yi mata da misali da ayoyi da hadisai masu magana akan neman ilimi musamman addini. Tana shiru bayan ya gama ya sallame ta ta miƙe ta fice ba wai don ta ɗauki ko abu guda da ya ce a cikin nasihohin shi ba ne. Ya kamata ku san wani gida ne haka. Wannan gidan Da mutane suka mata laƙabi kala-kala, wasu su ce gidan F. Dalilin kuwa duk yaran da suke cikin wannan gidan sunansu daga F ya fara. Wasu su ce gidan Prof Kaka. Dalili kuwa babu wanda bai san waye Prof Ibrahim Kaka ba a faɗin Najeriya da ƙasashen ƙetare. Dalilin shi ne ya sanya gaba ɗayan unguwan tasu ta tashi daga ainihin sunanta ta koma unguwan 'yan Borno. Wannan unguwa na kafe ne a tsakiyar garin Yola na Adamawa State. Zagaye yake da bare-bari albarkacin dattijan arziki Baba Prof. Asalinsu 'yan garin Maiduguri ne na jihar Borno. Daga uwar har uban bare-bari ne a garin Borno. Zulaika, wacce yara suke mata lakabi da Jadda, ta haife su. Su biyu ne rak wurin mahaifinsu. Abubakar Kaka, Baba Prof, wanda asalin sunan shi Ibrahim Abubakar Kaka, da kuma ƙanin shi Suleiman Abubakar Kaka. Mahaifinsu mutum ne mai nagarta kuma babban malami a jihar Borno. Karatu da karantarwa gadonsu ne saboda abin da suka taso suka samu mahaifinsu da shi kenan. A wurin shi suka fara karatu na addini, ya ba su ilimi mai nagarta, musamman Ibrahim da kullum ƙarfe 2n dare haka zai tashi ya makala mishi rediyo yana sauraron karatun malamai. Tun yana gyangyaɗi yana farkawa har ya dawo daga baya idan zai kwanta da kanshi zai ce wa mahaifinsu idan lokacin karatu ya yi ya tashe shi kar ya manta. Wani irin buɗewa ƙwaƙwalwan shi ta yi da Alƙur'ani wanda har ya iya ƙira'o'i da ruwayoyi iri-iri. A tsakani ya shiga boko wanda bai hana shi yin karatun shi ba. Duba da iyayensu girma ya fara kama su, gashi shine ɗansu na fari da yake Jadda tana yawan haihuwa ne suna komawa. Haka ta ci gaba ko da bayan ta haifi Ibrahim ya tsaya. Shi kaɗai ya buɗe ido ya gani a gidan, hakan ya sa ya ci alwashin gadar mahaifin shi, wanda karantarwar tashi wata rana yake fata ta zama sadakatul jariya ga mahaifin shi. Yana da shekaru 12 ya haddace Alƙur'ani, hadda mara gargada bare kame kame. Bai daina karatun littafai ba har ya shiga JS3. A nan ne Jadda ta sake haihuwa bayan shekaru masu yawa inda ta haifi Suleiman. Shekararsu 3 da Suleiman ya samu scholarship saboda irin ƙwazo da ilimin shi da ya baza ko'ina a cikin garin Borno. Har wasu state ɗin da idan bai je musu musabaka ba to zai je musu debate, quiz, spelling bee da sauransu, bai kuma taɓa ɗaukan su na biyu ba. Madina ya yi wa tsinke inda ya dage ya mai da hankali ya yi digiri ɗin shi na farko, kuma har lokacin bai daina neman ilimin addini ba. Bayan shekaru 4 ya dawo Najeriya. Alhamdulillah bai bar iyayen shi haka ba ko da yake can, ko da ya dawo ya ci gaba da taimaka musu da ƙarfin shi, yayin da Suleiman ya fi mai da hankali a boko, duk da dai ba laifi shi ma yana da iya nashi karatun na addini, sai dai ba kamar Ibrahim ba. A haka ya koma Madina ya yi masters fannin kasuwanci, bayan ya dawo ya tafi America ya yi digiri ɗin shi na uku fannin halayya. A nan ne ya dawo Najeriya lokacin mahaifinsu na cikin hali na ciwo, Suleiman yana jami'a. Wasa-wasa Dr. Ibrahim Kaka ya zama sananne a harkar musulunci. Karantarwa da da'awa babu inda kafafun shi basu taka ba a Najeriya. Wani wurin har jifa suke sha, ruwa, rana, zafi, iska duk ya ƙare a kansu amma ba su karaya ba. A haka Allah Ubangiji ya karɓi ran mahaifinsu yana mai alfahari da kaɗan da Allah ya bashi masu albarka, sai dai kuma da takaicin rashin ganin auren Ibrahim, saboda har lokacin bai mai da hankali kan mace ba. Ina ka fito karatu, ina za ka karantarwa, me ka ci karatu, me ka sha karatu, haka Ibrahim yake. Suleiman na bautar ƙasa a Adamawa aka fara hare-haren Boko Haram. Tashin farko kuma da matuƙar zafinsu, hakan ya sa Suleiman ya nemi yayan shi Ibrahim da ya riga ya zame mishi uba saboda irin respect da yake bashi ya wuce nawa. A kan su zo Yola da Jadda, tunda apartment ɗin da Baba Prof ya kama mashi mai girma ne. Bai ƙi ba, haka suka dawo cikin garin Yola wanda ya kasance dawowar kenan. Wasa-wasa Ibrahim ya yi wani irin kafuwa saboda mutum ne mai zafin nama, san baya kwanciya kawai ya ji daɗi. A tafiyansu wani ƙauye ne na Mayo Belwa ya samo Aisha Mami. Gani ɗaya ya mata ya ji nan duniya ita ce macen da ta dace da shi. Ko da ya dawo kan ya yi magana, Suleiman ya tarye shi da zancen ya samu mata. Shi ma nan ya faɗa musu ya yi mata. Farin ciki wurin Jadda har da hawaye. Fili babba ya saya musu architecture ya tsara mishi yadda yake so gidansu ya kasance na dindindin. Kuɗi ya zube aka soma aiki. Wata 3 aka gama komai.
Sashe uku ne, sai masallaci da islamiyya babba daga jikin gidan. A lokacin aka yi bukinsu. Yadda faɗan Boko Haram ke tsamari a Maiduguri yasa yake ta sayan ƙananan gidaje a unguwan, yana saka 'yan uwa da abokan arziki. Kusan almost rabin unguwan shi ya mallaka musu gidajensu, kuma in har ya kira ka akan ka dawo Yola, to wannan gida naka ne halak malak. Wani irin buɗi yake samu saboda alkhairin shi da ke da matuƙar yawa. Ba su shekara 2 da mami ba ta haifi yaronsu na farko da ya ci suna Faizan. Generous wato mai karanci, ko kuma beneficence wato mai aikata mai kyau. Bayan wata 3 da haihuwar Faizan, Rukayya matar Suleiman ita ma ta haihu, ta samu ɗiya mace wacce ta ci sunan Fadila, virtuous wato ta gari. Ba a rufe shekara ba aka sake baiwa Baba Prof mata Husaina daga wani ƙauye na Jalingo da ake kira Sunkani. Ita ma Fulani ce. Ba a ɓata lokaci ba aka yi bikin nasu. Shekaranta 1 mami, kamar yadda Fa'izan ke kiranta, ta sake haihuwar ɗa namiji Fahim, mai ilimi o mai fahimta. Ammi ita ma ta sake haihuwar Falak, ketowar alfijir. A nan hankalin Ruƙayya ya soma tashi. Dama wani irin zama suke yi marar daɗi, wanda musabbabin abin Ruƙayya ce, tunda ta saka kafa gidan ta fahimci nisan da ke tsakanin Ibrahim da Suleiman kamar nisan da ke tsakanin sama da ƙasa ne. Wai ba haka aka so ba, ƙanin miji ya fi miji kyau. Bata ƙara shiga tunani ba sai da ta ga irin girmamawar Suleiman ga Ibrahim. Kai tsaye zaka iya cewa matsayin mahaifi ya bashi, don kuratar da ke tsakaninsu rata ne mai girma. Ran da ta haihu kuwa ta ga Suleiman ya ɗauki yarinyar musamman ya kai wa Ibrahim shi ya mata huɗu ba, ya sa mata suna, alhali ta riga ta faɗa wa Suleiman sunan take so a sawa yarinyar. Ba ƙaramin rikici suka yi ba akan sunan Fadila, sai dai Suleiman ya fi ƙarfinta, haka ta bari. Sai dai daga ranar magana mai daɗi tsakaninta da mami babu, dama can sama-sama ne. Sai kuma gashi mami na jera maza, ita kuma tana jera mata, alhali Ibrahim da Suleiman ba su bambanta dukiyarsu ba. Zaman doya da manja ake yi a gidan har amaryar Baba Prof ita ma ta haihu ta samu mace, Falusha wato haske. Bayan haihuwar Falusha, Baba Prof ya yi tafiya Maiduguri inda ya dawo da auren Zainab. Ba ƙaramin rikici aka yi da Husaina ba kanta saduda. Mami kam fatan alkhairi kawai ta yi mishi. A lokacin ma tana da tsohon ciki inda ta haifi Fahad wato Damisa. Ba a ɗau lokaci ba Ami ta sake haihuwan Fadiya wato sadaukarwa. Husaina da yaran suke kira Mami ta sake haifan Farra, Florence nau'in haske. Har lokacin Zainab ba ta haihu ba. Baba Prof ya ƙaro aure cikin 'yan gudun hijira, Sakina, ita ma bare bari ce usul. A tare suka fara haihuwa da Zainab wacce su Fa'izan ke kira Umma. Ita ta samu Faraj, Cure, waraka kenan, yayin da Sakina ta samu Farzan mai wayau. Daga nan dukkansu ba su sake haihuwa ba sai da aka ɗau lokaci. Ammi kuwa ta haifi maza biyu a tsakani, Farhan farin ciki da Faris Hosman. A lokacin Baba Prof ya ƙara sashi a gefe da masallaci saboda matasan yaran da suka fara tasowa. Mami ta sake haihuwar Farida ta musamman ko lu'u-lu'u mai daraja. Daga nan har yau bata sake haihuwa ba. Bayan nan Sakina wato Umma ta sake haihuwan Farhuddin, farin cikin addini. Suleiman ya ƙara aure inda ya auri Sumayya, ta zo a gidan da yarta Fatima. Sumayya sun haihu tare da Ammi wato Ruqayya. Ummi ta haifi Fauza, da yayin da Sumayya ta haifi Fa'iza, Gain wato samu. Bayan su Fauza, Sumayya ta ƙara yara uku, Fadiya mai kyau, Faqiha fruit, Faqiha fruit, sai Fazila gaskiya. Su kenan yaran gidan karankatakaf. Mami na da huɗu, Fa'iza, Fahim, Fahad da Farida. Mami na da biyu, Falusha da Farra. Umma na da guda biyu, Farad da Farhuddin. Dada na da guda ɗaya, Farzan. Gaba ɗaya yaran na Baba Prof guda tara ne Allah ya bashi. Sai Alhaji wato Suleiman. Amina da shida, Fadila, Falak, Fadiya, Farhan, Faris sai Fauza. Anti Amarya na da huɗu, Fa'iza, Fadiya, Faqiha da Fazila. Gaba ɗaya yaran shi 10. Gidan na da wani irin dokoki ne wanda duk tsari na addini ne. Yaran kuwa akwai matuƙar shaƙuwa, tausayi da ƙauna irin ta ‘'yan uwantaka a tsakaninsu. Baba Prof baya wasa da tarbiyyarsu ko na misƙala zarratin. Duk kuma abin da zai shimfiɗa hannu biyu Alhaji ke karɓa.
Ya ƙara samun wani girma ne a unguwan saboda yadda baya bambance 'ya'yan shi da na dangin shi, duk da ba kowa yake da iko a kai ba, sai dai fa ya san duk yaran don dole islamiyya ɗin shi za su yi karatu, kuma shi da kanshi yake koyar da su saboda ɗimbin falala da ke cikin koyar da yara addini. Babban sadakatul jariya ce wacce ba ta gushewa har sai mai wannan ilimin ya gushe. Idan kuma akwai wanda ya koya daga wurin ɗaya, haka zai yi ta gudana har illa ma sha Allahu. To masu sauraro, don jin ci gaban wannan labarin sai in ce ku biyo ni a cikin shiri na gaba a tashar tamu ta Mrs. J Moon Home.